Ruɗin Duniya, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda nan ta yi mishi bayanin abin da Zaran ta yi mata tare da ƙarawa da faɗin yanzu haka ma wurgo min kayana ta yi waje, ta datse min ƙofa, wai har kusan ma buguna ta yi, wai kai ma mai gidan ma baka isa ma ka sa in zauna a gidan nan ba. Sai ta ja shekan kuka har da buga kafa ta ƙara da cewa ni wallahi ba zan iya zama a nan ba, dama dan ma ka roƙi mumsi ne, amma da babu ma abin da zai kawo ni nan, gashi ma na zo ma ana yi min wulaƙanci. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ji dambarwar da za a yi tsakaninsa da matarsa. Please my sister, calm down. Ki bari gani nan zuwa, ba zan jima ba zan dawo. Don Allah kar ki tafi. Ba na son ki sanar da mumsi ma bare ma ta san ma me ke faruwa. Ni zan ɗauki mataki, kar ma ki damu, gani nan zuwa insha Allahu. A haka yayi ta rarrashin ta ma da kirma ta hakura ya shawo kanta. Wayanta ta cire a kunninta sannan ta kalli ƙofa tana kwafa tare da ci gaba da laɓe. Da ni kike zancen, wallahi ma zan baki mamaki, baki san ma wace ce ni ba. Batun da tsiya kika nema daidai ne ni nake da ke, daidai ma nake da ƙugunki, sha sha sha, za mu zuba kuwa ki gani. Sai ta sake kaɗa kai tare da wucewa ƙarshen barandan wurin ta zauna. Ta mayar da hankalinta akan wayanta tare da saka waƙar Ado Gwanja na habaici, waƙar da yake ta habaici wadda ma ni ba za ku ji baiti ko ɗaya bakina ba. To wannan kenan. Kasa fitowa a motan ta yi tana bin shi da wani kallo har ya fita. Ya fitar musu ma da kayan su kaf, a nan ne ma kuma ta yi masa magana da cewa ah honi ya haka, me yasa ka fitar da kaya? Ke ma fito. Yadda yi maganar kuma ya tsare ta da idanuwa, shi yasa ta kasa cewa komai kuma ta ki fitowa. Ki fito mana, idan ma ba ki fito ba ta ya ma zan miki bayani? To ai kai ne ma ka saka ni a ruɗu wallahi. Kai da zaka je ka yi abin da ke gabanka mu wuce, me kuma ma na fitar da kaya? Eh haka ne, but ba a wannan motar za mu koma ba ai. Fita na ce. Ba ta sake magana ba sai ta ƙara ta sanya kafanta ta fito. Shi kuma ya miƙa wa mai mota kuɗin sai nuna ya juya ya kalli Ummu da ke tsaye ita ma idanuwanta a kansa. Murmushi ya mata ya ce ɗauko kayan mu je. Wai ina za mu je? Ya za a yi ka kawo mu wannan kurmin dajin da babu gari sosai kuma ka ce wai mu je? Ni fa ban gane ba, ban gane me kake nufi ba. Wai me kake nufi ne? To ki zauna a nan. Kar ki taho. Ya ɗauki nashi jakar kayan ya yi gaba abun shi. Dole ba dan taso ba ta ɗauki ita ma nata ta bi shi a baya. Yana shanya kwana yara suka gan shi ma sai suka nufo wurin shi ma suna ihu murna na ganin shi. Ga dukkanin alama yayansu ne tunda dai sunan da suke kiran shi da shi shine Oyoyo yaya, Oyoyo yaya. Shi kuma sai washe baki yake yana tattaɓa su da hannuwa, yana taɓa su yana ƙirƙiran sunan su ɗaya bayan ɗaya. Biyu daga ciki suka amshi kayan ta suka wuce da gudu suna ci gaba da ihu murna. Wasu suka take musu baya, wasu kuma suna tare ma da shi, duk ma sun riƙe mishi hannuwa sai murna suke da tsalle. Ummu baki ta sake kawai tana bin su da wani kallo domin dai ta kasa furta komai kuma ta kasa wani tunani. Bata tsinke da alaman ba sai da ma suka shiga wani babban gida wanda da alama ya fi girma duk cikin ƙauyen. Sai kawai ta ga mata da maza duk sun fito suna tambayar yara ina Awarun. Tunda har ma sun shafo musu ma har da ma Baturiya ya zo. Yanzu haka da Baturiya yake tare, ga ma Baturiyar suna tahowa tare. Suna ganin shi suka zo suka yi mishi lale marhaban. Kowannensu ma yana washe baki. Matan ko kayan kirki babu a jikinsu, duk zani suka ɗaura a ƙirji har ma da 'yan matansu. Ba ma za ka tantance 'yan mata da matan aure ba tunda dai dukkaninsu 'yan jikinsu haka 'yan kwakwa ne karmashe kamar ma ba sa cin abinci. Nan kuwa wahalar ƙauye ce ya mayar da su a haka, da su da 'ya'yansu babu bambanci. Anwar gaishe su yayi shi ma yana washe bakinsa tare da furta kamar ma na jima ba ku ganni ba, duk ma kun zo ma kun zuba layi. Wata mata wacce ma ta kasance kishiyar innar shi ce sai ta ce to ba dole ba, kai da zaka zo mana da amarya ai mun kosa ma mu ganta, shi yasa ma muka fito. Wel dukkaninsu suna ta kallon Ummu da ta yi can baya ta tsaya ta ma kasa ƙarisowa. Shi kuma dariya yayi yana juyawa ya kalli Ummu tare da canza murya cikin Turanci ya ce mata taho mana ku gaisa, wannan ƴan uwana ne. Hakan ne yasa Ummun ta matso wurin, sai dai kan fuskar babu wata walwala take amsa musu gaisuwarsu don ita ta ƙi yin magana sai su ne ma suke gaishe ta. To abunku da 'yan ƙauye sun ga 'yar birni kamar ma ka latsa jikinta jini ya fito a jikinta, har manyan Har manya-manyan ma gaishe ta suke, har ma wanda ya kamata a ce ta gaisar su suke gaishe ta. Nan suka soma rawan jiki a kanta, wata tuni ma ta amshi kayan hannuwanta aka ce su je ɗaki su zauna. Ganin Anwar ɗin ya wuce shi yasa ita ma ta bi bayan shi, sai ya tsini fuska take yi. Sashin da aka kai su nan ne kawai dai ya fi kyau a gidan, duk da ginin ƙasa ne amma an yi shi kamar ma na zamani har da fenti. Ciki biyu ne, sai bayi da kicin a waje, sai tsakiyar gida ɗan ƙarami wanda aka yi garu da ya kewaye sashin gaba ɗaya. Cikin ɗakunan kuma an malale ledan ƙasa, baya ga babu komai kuma bayan ledan ƙasa. Sai da Ummu ta ga sun shiga wannan ta kalli Anwar har za ta yi magana kuma sai ya murmushi ya ce, "Bari in zo." Ya saka kai ya fice da sauri, dole ma ta gimtse bakinta tana fara cika da batsewa. Gani take wannan rainin wayo ne, dan me ma zai kawo ta nan? Shi yasa take son ma tambayar sa ma ta ji dalili. Haƙuri kawai ta yi ta shanye abun da ke a cikin ranta a yanzu. Tana nan tsaye wata yarinya ta kawo mata abinci a kwano an rufe da murfi, ta ajiye mata tare da cewa, "Wai yaya ya ce ki ci idan ma kina jin yunwa, kar ki jira shi." Wani kallo ta dalla mata ba tare da ta ce mata komai ba, har yarinyar ta fita bata motsa ba inda take. Sai da mata gaji dan kanta ma before ta samu wuri ta zauna, sai kuma ta miƙe saboda fitsarin da ya matse ta, ba za ta iya barin shi ba. Fita tai tana dube-dube ƙofofin da ta gani ta leƙa sai ta gama bayi, hakan yasa da sauri ta shige ta yi fitsari. Ko tsarki ba ta yi ba tunda dai babu ruwa, haka nan ma ta fito tana yatsa fuska, ranta duk babu daɗi a jagule. Sai tsaki take yi akai-akai, ta shiga ciki ta zauna tana faman jiran Anwar, amma babu shi babu labarin shi, domin ta ɗauki tsawon mintuna 30 babu wanda ya shigo. Wayanta ta ɗauka domin kiran shi, but sai dai kan babu sabis. Alama ma ya nuna ƙauyen ma ba sa da wutar lantarki bare ma a samu sabis. Tsaki ta kuma ja ta ajiye wayan ta ci gaba da zama kusan one hour. Tsoro ne ya soma kama ta saboda duhun magariba da ya saka ɗakin ya yi duhu. Sai ta fita tsakiyar gida zuciyarta gaba ɗaya cunkushe, tamkar ta kurma ihu haka take ji. Hasken wayanta ta kunna tana dube-dube domin dai duk a tsorace take. Gani take kamar ma za a kama ta saboda yadda ta ji wurin ya yi tsit babu alamar motsi. Anwar ɗin ne ya shigo a lokacin, ganinta a wurin sai ya ce, "A'a, a'a, ya kika fito waje kuma, ba kya jin sanyi ne?" Wata uwar harara ta sauke mishi tana cewa, "Ai dole ka faɗa min haka tunda ma ka zo ka shanya ni a nan. To, shanyan ta bushe, sai ka san ma yadda za ka yi da ni. Gaskiya ba zan iya zama a wannan ƙauyen ba wallahi, gwara ma ka zo ma mu kama hanya. Baka sanar da ni za mu kwana a nan ba, but ma ka zo ka wani ma tsibire ne ka yi tafiyarka." Ummu Kulsum, sai dai fa ki haƙuri domin nan nake da shi da za ki iya zama. Mu shiga ciki in yi miki bayani. Yanda take jin zuciya tana tukuki bata iya mishi magana ba, illa ma bin bayansa da ta yi domin dai ta ji ma mai yake ma nufi, me ma yake tafe da shi. Ta soma kulewa da rainin wayon nan nashi, kuma ita ba za ta kwana a nan ba wallahi, sai dai ma ya san ma yadda zai da ita. Ai ba haka suka yi da shi ba. Shikenan yanzu ma jirgin su ma ya tashi sun rasa shi kenan. Sai ta ja dogon tsaki a sa'ilin da ta isa gaban shi ta tsaya tana bin shi da wani irin kallo wanda shi kuma ya riga da ya san ma'anonin kallon da take yi mishi. Da ya rasa ma ta ya ma zai mata bayani, kawai sai dai ganin kallon da take mishi dole ma ya buɗe baki ya soma mata bayani kamar haka, tunda dole ne ma ya faɗa mata gaskiyar dalilin zuwan su nan ɗin. Ummu Kulsum, nan ƙauyen da kike gani shine tushe na. Iyayena da ƴan uwana duk suna nan a nan garin. Sai ya ɗan ja numfashi a hankali yana sake tsare ta da wani idanuwa tare da cewa, "Aiki ne ya kai ni birni nake zama a can, duk da ma ba sosai ba, amma saboda ke nake ɗan jimawa. Tun lokacin da muka fara soyayya shi yasa nake daɗewa a birni. Soyayyar ki shi yasa na ɓoye miki ainihin wane ne ni, domin gani nake yi idan ma na mallake ki na gama samun komai, kuma tabbas idan ma kina ƙaunata tsakaninki da Allah za ki iya zama da ni a koya na kasance. Shi yasa na ɓoye miki gaskiya, sai bayan ma kin zama matata sannan zan sanar miki. Duk da ba so na yaudaran ki na yi ba wannan fannin, amma kuma yanayin yadda halayyar ku yake shi yasa ma ni ma na zo miki ta wannan sigar. Fata na kawai in mallake ki, kuma gashi Allah ya cika min burina. Duk abubuwan da nake miki kawai burga ne, a kanki nake zuwa na ciyo bashi domin kawai in faranta miki. Wallahi da zan gaya miki rikicin da ke a kaina saboda ke sai kin tausaya min. But insha Allahu I promise you that everything will come to an end. Za mu koma can birni na kama mana haya gida. Na kama mana hayan gida, na san uban gidana." Yadda yake rattaɓo zance babu ƙaƙƙautawa, yayin da ta kasa jure jin maganganun nashi, ta daka masa wani tsawa tare da dole ma ya tsayar da maganan nashi. Idanuwansa sun soma canza kala tsabar fitina da ta buɗe su akan shi tana nuna kanta. "Ni ka yaudara Anwar, ni ka ci amana, to."
Wallahi idan zuciyarka ta faɗa maka ƙarya akan zan zauna da kai saboda soyayya, ka yaudari kanka. Ba zai taɓa yiwuwa ka ɗauko ni a birni sannan ka kawo ni tsibirin nan kuma ka ce wai zan iya zama ba. Ni ba ko da son ka zai kashe ni, ni wallahi tallahi ba zan taɓa zama a nan ba. Dama ka san ma kai matsiyaci ne, amma ka zo ka yaudare ni, kake tunanin ma zan zauna da kai? Sai ta girgiza kanta, idanuwanta har sun soma zubar da hawaye. A yanzu take cewa, ka sake ni yanzun nan tun kafin ma in yi maka rashin mutunci, domin ƙarshen zamana da kai ya riga da ya zo. Ni kuma ba zan iya sakin ki ba gaskiya. To me amfanin aurenki idan ma har ma zan iya sakin ki? Ni kaina idan ma ba soyayyar ta yi min, in ba soyayyar ki ta yi min kamun kazan koko ba, ta ya ma zan iya auren ki? To kaddara ta ta riga yi fata. Ummu Kulsum, ina lallaba ki ne kawai domin dai samun masala, but ba kya da inda ya wuce nan. Sai yunkura da niyyar ficewa. Da sauri ta jashi ta riƙe mishi gaban riga gam, cikin ɗaga murya da masifa ta ce, ƙarya kake Anwar, ka yi kaɗan ka wulaƙanta ni. Ba a haife ka ba kuma ba za ta taɓa yiwuwa ba. Kai ba za a taɓa haihuwarka ba ma. Na rantse da Allah sai ka sake ni ba zan taɓa zama da kai ba. Kai ka san ni, ka san wace ce ni, ka san kuma mai zan iya aikatawa. Dole ne ka mayar da ni gida a yau ɗin nan, ba ka ma isa ma in kwana a wannan ƙazamin wurin ba, wanda kwanciyan kare ma ya fi shi daraja a wurina. Wallahi tallahi ba zan zauna ba. To banda bakar magana malama, a daina bakar magana, ya isa. Kin ga ni ba fitina nake so ba, saboda ma bana son mutanen gida su san ma me ke faruwa. Ka sake ni. To ki sake ni in wuce. Kin ji ko? Ba zan saka ba. Ta furta har da ma kumfar baki, tsabar jaraba yana cinta. Idanuwanta a zare kansa, tana jin kamar ma ta kai mishi duka tsaban ma yadda ta hasala. Shi kuma sai ya murmushi yana son ma ɓamɓare kanshi da cewa dama kin bar wannan masifar naki, dan ba zai taimaka miki da komai ba. Ƙauyen nan da ki riga da kin zo shi kenan, babu fita, kuma auren mu mutu ka raba. Sai kuma yayi dariya yana cewa, ki gode Allah ma na taimaka na aure ki. In ban da ma jaraba irin nawa, me zan yi da yarinyar da na gama latsewa a waje? To so babu ruwan shi da komai, a lokacin da baka yi tsammani ba sai ya shige ka. Don haka ki yi haƙuri mu zauna lafiya. Ni ma ba damuwa zan yi a ƙauye ba. Ni ma ba dawama zan yi a ƙauye ba, tunda na riga da na yi karatu already, har ma fita ƙasashe nake. Kuɗin da kike zalaman nan wata rana za ki ga na yi. Zan wadata ki da komai, wallahi babu abun da zan rage miki, babu kuma abun da zan rage ki da shi, domin ina ƙaunar ki Ummu Kulsum. Kin zama jini na, ki riga kin zama jinin jikina, kin ji? Maimakon ta yi magana sai ta saka mishi kuka, zuciyarta ta kasa jure abubuwa da suke faruwa, gani take tamkar a mafarki wanda ta yarda da shi. Ba ta tsammaci haka daga gare shi ba, shi ne wai ya yaudare ta bayan duk tarin samarin da ta bar su ta zaɓe shi saboda ƙaunar da take mishi, amma ji inda ya kawo ta. Wallahi ko mutuwa za ta yi ba za ta taɓa zama a nan ba, auren su ya riga da ya ƙare. Shi yasa ta dinga yi mishi kuka tana cin mishi mutunci, wanda har mutanen gidan ma suka yi hayaniya, suka ji hayaniya suka fito domin dai ganin me ke faruwa a wannan wuri. A sanda suka zo sun tarar da Ummu a lokacin sosai ta cakume shi, kuma yayi yayi ta sake shi bottaki, sai rantse rantse take wallahi sai ya mayar da ita gidansu, sai ya sake ta. Jama'ar gidan kaf hankalinsu ya soma tashi duba da yadda ma ba su san ma me ke faruwa ba, shi yasa aka kira babansu Anwar ɗin, tunda shine babba a gidan, saboda duk yadda suke so Ummu ta sake shi taƙi. Suna ta bata haƙuri amma furta ki sauraron su, sai kuka take tana zagin shi. Babansu da ya zo shi ya tambayi Anwar ɗin da cewa me yayi mata haka, ya ce wallahi baba babu abun da na yi mata. Babu abun da ka yi mata ne ma take maka wannan cin mutuncin da cin kashin? Ka sanar da ni, bana son iskanci, ka ji ko? Kame kame so mai idan ya ma kasa faɗa masa amsa ƙwaƙƙwara. Baban ya kalle ta ya ce, ke sanar min me yayi miki. Ba tare da ta sake shi ba ta soma rattafo mishi komai na yaudaran da ya yi mata wajen aurenta. Da yawan mutanen wurin salati suka rattafawa tunda ba haka Anwar ɗin ya sanar musu ba. Shikenan sake shi, ai abun ma ba za ta kai ga haka ba. Ki kwantar da hankalinki, zan ɗaukar miki mataki a kan shi. Tunda har ma ba kya son zama da shi, duk abun da kika yanke shi za a aiwatar. Amma baba, yi min shiru, mutumin banza kawai. Baban ya tari numfashin shi cikin tsananin ɓacin rai. Ba dai mu za ka ma zubarwa da mutunci ba? Ban san haka kake ba Anwaru, sai yanzu ma da ka nuna min halinka. Ka san girman aure ma da har ma za ka yi wasa da shi? Ka san darajar aure? Ka je ka auro yarinyar mutane ba tare da ka sanar mata ainihin ko kai waye ba, saboda tsantsar yaudara irin naka?
To abin da yarinyar nan ta yanke dole shine zaka bi. Ke kuma ki yi haƙuri, zuwa gobe sai a san ma abun yin. Jin hakan tuni Ummun ta janye hannuwanta daga jikin Anwar ɗin tana share hawayenta. Ko sauraron su ma bata yi ba, ta shiga ɗaki ta bar su a nan sai kuka take. Su ma komawa sai kowa ya kama watsewa, yayin da baban nasu ya kira Anwar ɗin suka wuce a tare. Bai jima ba kuma sai gashi ya dawo cikin ɗakin, fushi ne sosai akan fuskarsa. Sai dai ko kallo bai ishi Ummu ba, tunda ne ta yi mishi kallo ɗaya ta ɗauke kai. Shi kuma ya kalle ta murya a kausashe ce, "Ba dai ni kika yi wa wannan tozarcin ba? Kin manta da duk soyayyar da kike min, kika kunyata ni a gaban ƴan uwana? Ashe dama ba ƙaunata kike ba, ke ma duk tsaban yaudara ce, tunda ma har ma ba za ki iya zama da ni ba. To shikenan, mu zuba da ni da ke. Wallahi idan har ni ne zan sake ki, sai dai kuwa mu dawwama da aure na. Wallahi duk inda kika je zaki dawo, dole ma zaki dawo gare ni, ba za ki taɓa auren wani ba face ni. Wallahi tallahi ba zan taɓa ƙyale ki ba." Maimakon ma maganar sa ma ta bata haushi sai dariya, ta bushe da dariya tana kallon shi cike da nishaɗi. Sai ta ce, "A banza dai, duk ihun da kake yi da haushin karnukan nakan nan a banza ne. Saki dai sai ka sake ni. Wallahi tallahi ni Ummu Kulsum ba zan taɓa zama da kai ba, ko da ma san ka zai kashe ni ne. Ina ni ina wahala. Ka rasa ma inda ma zaka kawo ni ma sai daji, dan bana da hankali saboda soyayya na kashe kaina kenan. Ai ka makaro tunda ma kai dare ni ma da ƙarairayi. To ka kashe aure, ka riga ka kashe aurenka. Ba zan taɓa zama da ɗan ƙauye ba, domin dai na fi ƙarfin na zauna wallahi tallahi da ɗan ƙauye. In tashi a birni, in girma a birni, in yi rayuwar birni, kuma in tanadi abubuwa da dama na rayuwata. Kawai ka zo ka aje ni a daji a ƙauye, wallahi ba zan zauna ba." Maganar ta yi mishi zafi, shi yasa ya ce, "Ai gwara ma ni ɗan ƙauye ne ko kuma ƙarya na yi, amma kowa ya kalli gidanmu ya san 'yan tarbiyya ne gaba da baya, babu ɗan iska bare karuwai. Idan ma ba ƙaddara da son zuciya ba, mai zai saka ma na yi sha'awar haɗa zuriya ma da karuwai, 'yan sha 'yan tasha a jawo kawai, waɗanda ma ba su san komai ba sai zaman kwalta, waɗanda ma ba su san darajar kansu ba. Kuma ma ki rufe min baki wallahi tun kafin ma in yi miki mugun duka nan, domin tsab zan yi miki jina-jina a gidan nan, babu wanda ya isa kuma ya ƙwace ki a hannuna wallahi. Aikin jahilci kenan, kuma karuwan a haka ka gani kace kana so." Ta furta tana ta dariya. A zuciya nufo wurinta, sai ta yi saurin miƙewa saboda ganin ma yadda ya dumfaro ta. "Lallai zan koya miki aikin jahilci yau. Ni kika kira ni da jahili ko?" Sai ya damƙo ta ya maƙure ta a jikinsa, tana shirin ihu ya liƙe mata baki tare da kwashe mata kafafuwa ta yi ƙasa a zube. Binta ya sake danne mata baki don kar ma ta yi mishi ihu. Duk da ƙoƙarin ƙwace kanta da take, amma ina, bai ba ta damar yin hakan ba. Tuni ya cire mata kaya ya soma murza ta cikin zafin nama da ƙunar rai. Sai faɗi yake, "Wallahi ba zan taɓa sakin ki ba, banza wuya karya sauran maza kawai. Gwara ma ki natsu ma ki zauna tare da ni saboda ba kya da wata sauran kima da ya wuce haƙuri da kuma aure na. Ki yi haƙuri da aure na. Ko kin rabu da ni sai kin yi dana sani, domin dai ba za ki taɓa samun wani kamar ni ba. Ni nake son ki da gaskiya duk da halin tumasancinki. Har ma ke ma za ki zauna ma kina gaya min magana don ina ƙyale ki." Haka yake murzarta sarran shi cike da tsantsar mugunta, kuma yake faffaɗa mata maganganun banza, amma haka yake ta sakowa a kanta baya ƙyale ta. Ummu babu bakin magana sai hawaye, duk yadda ta so ta ƙwace jikinta but ta gaza. Tana ji tana gani ya mata cin da bai taɓa yi mata irin shi ba, tun da wannan har ma da mugunta, kuma ya ƙi sauka a kanta, haka ma yake ta faman abu guda ɗaya. Tun tana jurewa ta soma roƙon shi da magiya akan ya ƙyale ta, ta gaji. Murmushi ya ce, "Haba amaryata, tun yanzu ma har kin karaya, ki bari mana mu yi na bankwana tun da ma kin zaɓi bari na. Ummu Kulsum, mai na yi miki da zafi haka har da zaki guje ni tun ba a je ko ina ba? Idan har ma ba kya son zama da ni ne ma a nan, wallahi na yi miki alkawari ko sati ba za mu ƙara ba, za mu koma birni. Ki yi haƙuri don Allah, na san ma na yi kuskuren kawo ki nan, amma kuma ba na son ma mu tafi haka ne ba tare ma da kin san ko waye ni ba. Sannan gidan da nake haya dama already kuɗi na ya riga da ya ƙare, shi yasa na taso na ce mu zo nan. Da zaran uban gidana ya dawo zan koma bakin aikina, na san kuɗi zai fito min. Please Ummu Kulsum, ki yi haƙuri, kin ji? Kar ki bari a raba mu, ina tsananin ƙaunar ki." Sai kuma ya rungume ta ma ya soma hawayen baƙin ciki. Ita ma hawayen take but ta gaza ce mishi komai saboda wahalar da ita da yayi, domin ba ƙaramin cin abun nan nata yi ba. Da sauri ya tashi daga jikinta yana ba ta haƙuri tare da roƙon gafara akan abun da ya mata. Yana faɗa mata duk ƙaunarta ne ya jawo haka har ma ya kasa jurewa ya aikata mata haka. Ya kasa jurewa ne shi yasa ya aikata mata, amma ta yi haƙuri ba zai sake aikatawa ba.
Tunda ta samu ma ya ɗaga ta ta yi ƙofa tana kuka. Duk yadda ma ya so rarrashin da ma da ban baki ma ta ƙi ta kula shi, bare ma ta yi shiru. A haka suka kwana a zaune tana ta kuka, shi kuma ma yana jingine a jikinta har ya yi rarrashin ya gaji ya ɗaura kanshi a kafaɗanta. Yana faman hawaye ya yi shiru yana sauraron nata kuka sai da ya ji kiran sallan farko sannan ya miƙe ya bar ɗakin. Fitansa ita kuma ta zame ta kwanta saboda mugun tsamin da jikinta yi, ga yadda ma ta sha kuka lokaci ɗaya zazzaɓi ya soma kama ta. Kifa kanta ta ya ƙasa tana ta shekar kuka, ko minti 10 bata ɗauka ba shi ma baccin ya sure ta a nan take. To, duka duka a nan wurin zamu dakata da ni da ku a littafi na. Sai mun haɗu da ku a ci gaban labarin don jin yadda za ta kasance. Fatan dai kuna tare da Sadiq Namiji One a kullum da koyaushe. Duk inda kuka ji muryata na san za ku gane a cikin Nobel ko a zahiri, sannan ko kuma a waya. Ko da yake na ji wasu suna cewa ba shi ba ne, daga kun kira ni a waya na ɗaga ba shi ba ne. Kai ne Sadiq? Ko kuma hello, da wa nake magana? Wa ke magana? Ko kuma a kira ka? Da Allah kira ni. Kin ji ki. Ke kike son ki yi magana da ni kuma ni ne zan saka kati in kira ki. Iye, yar gata. To ba zan kira ba. In kin yi min flashing, in na samu dama in rama flashing. In ban samu dama ba kuma sai in ƙiƙiƙiƙ ina gani baya cizo na baya mare na. In kika ci gaba da yi kika tayi kika tayi kika tayi sai in rufe sakata. Sai in sa in rufe ƙofa ta in sa sakata. Ko kin buga baran buɗe ba. Ko kin buga ba zai shiga ba. Shikenan an wuce wurin. Yawwa, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance a kullum da koyaushe. Ni ne shugaban bare barin duniya Sadiq Namiji.